الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وشرفنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Amma ba'du, yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 6 ga watan al-Muharram, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da a 12 ga watan 7 shekara 2024, a wannan santa, wannan markazi na al'imamu Ahmad da ke nan, wato hayin ɗan bushiya a nan Sabon Gida, inda mutane suka fi sanin shi da Sabon Gida, gidan Alhaji Hadi, inda muke karatun darussa guda biyu, Juma'a da Asabar, a wanda sakamakon tafiya da ne gab da sallah babbai sa karatun ya tsaya, wanda kuma insha Allah subhanahu wa ta'ala mun dawo za mu ci gaba daga inda muka ɗora. Wa'inda suke da littafi a hannunsu, kamar mun tsaya a shafi na 116 ne, a darasi na 45 za mu tashi nukɗa ta 133, kamar nan za mu tashi. Amma ka wa idza ra'aita ar-rajula yuhibbu Aba Hurairata, in ka ga mutum yana son al-Imam Abu Huraira. Amma kafin mu shiga nukta ta shidan nan, akwai wasu bayanai da yake da muhimmanci a farkon karatun nan mu yi su, musamman idan aka yi la'akari da halin da ƙasa take ciki. Jiya mun yi wasu bayanai a wajen karatu, mun ce mutane guda biyu su suke da alhaki da gudunmawa mai girma gurin kai ƙasan nan halin da aka ganta ta kai a yanzu, da 'yan boko da 'yan siyasa. Shi yasa shi ɗan boko wanda bai da alaƙa da addini, bai san Allah ba, in kana so kai maganin shi, to samu kyawawan 'ya'ya ka haifa. In ya zo ya auri 'yarka, to shi ka haifa. An fahimci magana? Musamman ya zamanto doguwa ce, fara, kyakkyawa, don wallahi tallahi gara ka haifi wannan 'yar shi ya aure ta da ka haife shi, wallahi. To wayannan masu wannan aƙidar ta boko, aƙida da 'yan siyasa, su suka taru suka rusa ƙasar nan har suka kai ta halin da ƙasar nan ta kai a yanzu. Al'amura suke neman su rikici, su dagule, su yamutse. Wanda muka faɗa a jiya, muka ce a binciken da aka yanzu an tabbatar da cewa idan ka ga mutum ya kai shekara 40 yanzu a duniya yana riƙe da mukami, to in ka bincika za ka samu baban shi bai kashe maka kuɗi ya yi karatu ba, makarantar gwamnati ya yi, gwamnati komai a kyauta ta mai. Su kuma da suka zo sai suka bar makarantun gwamnati, sai suka mutu. Muka ce sai aka kasa Najeriya, sai ta koma abinda su suke ce masa triangle, sama ya yi faɗi, ƙasa ya yi tsukuku. Sai ta koma masu kuɗi, masu mulki, ya ibadiyar lazina amanu. Yanzu ranka daɗe, a shekarun da kuka karatu a baya, na tabbatar da cewa karatu ya haɗa ku da 'ya'yan manya a makarantu, da 'ya'yan sarakuna, da 'ya'yan kowa, ba ma private school. Saboda haka kuna da alaƙa da su, suna iya zuwa gurinku, kuna iya zuwa gurinsu. To amma yanzu an zo an raba. Wani ya ce kawai abin da fake haɗa manya yanzu da ya ibadiyar lazina amanu shine kawai makabarta. Saboda haka wani lokaci ko masallaci ko ma aiki, akwai inda suke taruwa. Duk wanda ka gani a masallacin babba ne, ko kuwa?
Ko ɗaurin aure, a'a, ɗaurin auren ma ai tattarewa ake yi, ƙofar da za su biyo daban da inda za su fita daban. To makabarta ne dai can dole a haɗu. Yauwa, abinda wani ya ce kenan, in fa ba makabarta fa ba fa abin da ke haɗa su da mutane ne makabarta. To al'amura suka zo suka zama yadda suka zama ainihin wato haka a yanzu. To da aka ƙarƙashin wannan ne aka zo aka dasa mutane babu kusan guda 10. Babu abinci yanzu, babu magani, babu sutura, babu ilimi, babu wajen zama mai kyau, babu ruwan sha mai kyau. Wanda muka faɗa muka ci yanzu ruwan famfo a gurare da yawa ya zama kabaru kana. Kuma kakku ɗauka a'a, duk kusan jihohin arewa yanzu maganan wai a waye gari mutum ya buɗe famfo ya ga ruwa na zuwa a gidan shi, sai dai in yana da bohol a gidan. Wannan ya zama kabaru kana. Babu wuta, babu hanyoyi masu kyau, uwa uba babu man fetur, sannan babu tsaro. Har yanzu da man fetur ya kai ana siyan shi 800, 850, babu fa. Haka ake fama. So abinda Bahaushe yake cewa, sai ga tura tana neman ta kai bango. So akwai maganganun da mu yanzu muna yin abin da ya shafi ɓangaren ita gwamnati ne. Dama mu mun sha faɗa a duk munasaba in ta taso, muna maimaitawa cewa ita gwamnati daga gurinta abu biyu za ta yi. Idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, dama ba mai iya ɗaukan nauyin ɗan adam ya ce zai ciyar da shi. Yana cikin abin da Allah ya faɗa wa Ƙuraishawa a matsayin ni'ima, ice musu: "Falyabudu rabba hadal baiti", ku bauta wa ubangijin wannan ɗaki, allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da ku daga yunwa. To gwamnati kawai ya zamanto hanyoyin da mutane in gari ya waye za su je su nemi abinci su rayu, hanyar ta zama tana da sauƙi. Mun lissafa shekara bai wuce 10 ba fa, lokacin Mai Malfa, yanzu kuɗin buhun shinkafa ƙwaya ɗaya fa shi ke siya maka buhun shinkafa guda 11 har da canjin ₦2,500. Sai ka duba ka gani, shin abin da mutane su kuma suke samu wanda za su rayu ya ninku 11, ko abin matsewa yi? To sanda duk ya zamanto abin da mutane za su samu su rayu ƙara matsewa ike yi, hanyar da za su ci abinci tana da mugun wahala, to zai zamanto kullum duk yadda za a ce za a magance tsaro, to za ka samu sai dai a ƙara dagula tsaro, tsaron ba gyaruwa zai ba. A ƙarƙashin wannan maganar da ake, mu muna da shawarwari da za mu bayar zuwa ga gwamnati kamar haka. Abu na farko, maganar halin da 'yan ƙasa suke ciki. Wala mu da muke rayuwa a irin Tudun Wada, muke cikin ya ibadiyar ladina amanu gaba da baya, to dole ka san cewa kawai fa al'umma fa ana cikin matsala. An waye gari yau aurarrakin mutane yana mutuwa ta inda bai kamata a mutu ba. Kuma ba laifin mazan ba ne, ba laifin matan ba ne, yanayi ne kawai aka waye gari ya zama haka. Dukkan wanda yake magidanci ya san abin da nake nufi, ya gane abin da nake. Yanzu wannan mota ce, kafin shekara ɗaya da ta wuce a ce an abin nan ɗin mai, in an je gidan mai abin da ke cika ta bai wuce ₦15,000 ba. Amma yanzu idan an je abin da ke cika ta ya kai 50,000 da wani abu. Abin da kake siya bai wuce ₦15,000 ba, sai ya koma ₦50,000 da wani abu. Don Allah, ta ina za ka samu kai so babin? Ta ina? Za ku ga sai a hankali. To based on wannan maganar buɗe boda yanzu da ake cewa wai gwamnati ta ce a buɗe boda don shigo da abinci, na farko ya kamata ku sani, idan an ce an buɗe boda, ku duba ku gani me makomar bodojinmu yanzu da arewacin Najeriya. Shin buɗe su yanzu, ko da an ba da dama an ce a shigo da abinci, mu yana daga cikin wanda yanzu buɗe boda zai mana amfani a yanzu? Ɗaya kenan. Kaga ga matsalar tsaro, ba wani wanda zai ɗauki kuɗinsa ya sa ya danno tirelolin shinkafa a inda ake da matsalar tsaro ya rasa. Sannan uwa uba dama gashi ana takaddama da ƙasar Nijar maganar ECOWAS ɗin nan cewa sun fita daga ciki. A lokacin da suke cikin ECOWAS ɗin nan ne Kake da daman ka shiga Nijar ka fita babu kowane irin sharaɗi. Amma lokacin da suka ce sun fita, to yanzu yana buƙatar fa duk ɗan ƙasa daga Najeriya in zai shiga sai ya shiga ƙasar da fasfot da biza da komai. Sannan wanda zai shigo daga can yanzu ana buƙatar wannan. Sannan uwa uba ga matsalar tsaro. So yanzu ana magana za a shigo da abinci ta boda, to ba fa shafi wa'annan bodojin da muke da alaƙa da su ba yanzu kusan guda bakwai ɗin nan, da Katsina da Sokoto da Kebbi da Naija da ina ne, duka bai shafe su ba, da wuya ya shafe su, don wa'annan guraren galibi yanzu akwai matsaloli. Wannan shine abu na farko. Sana abu na ainihin wato gaba, cewa wai a cikin kwana 150 aka bayar. A fa binciken da aka yi, idan an ba da dama a yi odan nan, cikin 'yan kasuwa fa wanda yake da ƙoƙari shine wanda zai iya yin oda sau biyu a cikin kwana 150 ɗin nan. Da yanzu in ya ci zai yi odan nan, mafi ƙaranci kafin shinkafar ta shigo sai ya ɗauki daga wata 1 zuwa wata 2. Sau da wani cikin kwana 150 ɗin nan in yi oda sau ɗaya ya shigo da shinkafar, da wuya ya iya oda ta biyu. Wanda yake da ƙoƙari shi da wanda zai iya yin oda sau biyu a cikin kwana 150 ɗin nan. Sannan akwai 'yan kasuwan da su kansu a karan kankin kansu ba su da imani. Za ka ga a ƙasashen Laraba idan matsala ta faru, a daidai lokacin za ka ga masu arziki suna fito da kuɗinsu don neman yadda Allah da kuɗin. Mu kuma a nan idan matsala ta faru, to lokacin ne mai ƙarfi yake ƙara ƙarfi, mai wahala ya ƙara shan wahala. Saboda haka ko da gwamnati ta ce ta cire haraji a shigo da abinci, to sai an yi la'akari da wa'annan abubuwan: mutum nawa za su iya yin oda a cikin kwana 150 ɗin nan, sannan da waye da waye in ya shigo da abinci zai iya yadda ya siyar da shi a kwana 150 ɗin nan, ko wasu ma in sun shigo da abincin jira za su yi sai kwana 150 ɗin ya wuce sannan su shigo su siyarwa da 'yan ƙasa abincin, kamar gwamnati ta karɓi farashi a hannunsu. Sana daidai lokacin nan kuma akwai kuma miyagun jami'an tsaron da in gwamnati ta ce ta cire haraji a shigo da abinci, su kuma suna bakin boda sun tare duk wanda kuma zai shigo da kayan da ba na laifi ba, doka ta yadda ya shigo. Har yanzu suna kan wancan ka'idan, sai sun karɓi wani abu a hannun shi kafin ya shigo da kayan. Dukka wa'annan fa matsaloli ne. Sannan uwa uba bayan wannan, yanzu menene dalilin da yake sawa kullum babu yadda za a yi kayan abinci sauƙi ya sauka? Yana daga cikin mushkilolinmu shine akwai maganar dala. Kafin Jonathan ya tafi, dala bata kai naira 200 ba, kamar 150 da wani abu ne ko dala. To yanzu dala, yanzu da aka ce an buɗe boda a je a siyo abinci a shigo da shi ƙasa, da me za a shigo da abincin? Ba za dai ka ɗauki naira ba yanzu ka tafi Thailand ko India. In ka tashi za ka tafi ka je Thailand ka siyo shinkafa don ka kawo Najeriya ko India, da me za ka je ka siyo shinkafa? Da dala. Ita kuma dalar nan yanzu farashinta ya kai 1,560. Kwanakin baya gwamnati ta yi ƙoƙari ta sako da farashin dala har sai da ya kai ƙasa da naira 1,000. Kuma yanzu daga sanda gwamnati ta ce ta buɗe, ta ba da dama a shigo da abinci, lokacin da ya zama ba abin da za a shigo da abincin daga waje sai da dalar, sai farashin dalar ya ƙara hawa. So a fahimci cewa ma dama dala tana tashi kuma da ita za a je a siyo abinci a shigo da shi Najeriya, babu faran da abinci zai sauka sai ranar da aka ɗauki matakai guda biyu, wanda waɗannan matakan guda biyu su zan faɗa, saboda idan aka fita aka je aka siyo shinkafan nan da dala, akwai abin da ake ce masa ship sun suke ce masa ko shipping, ɗaya kenan. Sannan na biyu akwai transport. Duka a lissafin da aka yi a yadda dala take yanzu, idan ka haɗa da yadda za a siyo ta daga Thailand ko India, mafi karanci dala 30 zuwa 40, da kuɗin shipping da transport, kafin ta zo wajen dila fa sai fa shinkafan nan ta kai wajen 76,000. Don Allah shi nawa zai ɗora?
A matsayinsa na dila, nawa za ta tafi hannun 'yan kasuwan da za su kawo ta shago? Nawa za su biya kuɗin transport ɗin da za ta ɗauka ta kai musu shaguna? Nawa za su siyar da ita? Kaga za ka samu cewa da wuya al'amura ta wannan hanyar kawai daga cewa an buɗe boda abubuwa su yi mai su ainihin wato ya sauƙi. Da haka ya zamanto in an bi wannan hanyar, zai zamanto kowane buhun shinkafa kafin ya shigo hannun dila kaɗai sai ya kai wajen ₦76,000. To kaga in ₦76,000 ne, to dole dama sai dai ka sa buhun shinkafa daga 80,000 abin da ya mai. Kuma dama yanzu halin da aka kai kenan, 80,000 da wani abu. To abin da ya kamata a lura shine, tunda mun fahimci cewa daga cikin matsalar shine akwai wannan dalar ko ɗaya kenan, shin yaya za a yi dalar nan gwamnati ta sako da ita ga waɗanda za su je su siyo abincin da za a shigo da shi ƙasa? Yaya za a yi? Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, idan ka dawo, akwai shinkafar gida da ake noma wanda ita ba ta da alaƙa da wa? Da dala. In wannan bai yiwa ko shigo da ita in ba dalar, to akwai shinkafar gida da ake nomawa, ita kuma ba ta da alaƙa da wa? To ita kuma shinkafar gidan, ta yaya za a samu a abin nan shinkafar nan ta yi sauƙi in ta gida ce wacce ba ta da alaƙa da wa? Da dalar. To ɗayan biyu, ko dai dalar da za a shigo da abinci da ita a karya ta, karya wadda zai sa wanda za su shigo da abincin in dalar ta karye su shigo da shi da sauƙi, 'yan ƙasa su siya da wa. Lokacin da mai malfa bai tafi ba, da yake dalar ba ta kai 200 ba, ana shigo da abinci, shi yasa ya zama buhun shinkafa ko 10,000 bai kai ba, don 7,000 da wani abu ne kusan ƙarshe-ƙarshe ma ko. To sannan idan an dawo maganar shinkafar gida wacce ba ta da alaƙa da wacce ake shigo da ita ta me? Da dala, to dole sai an ɗauki matakai kamar haka. Abu na farko shine akwai matsalar wutar lantarki a Najeriya, ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai matsalar gas a Najeriya, saboda da kamfaninnikan da za su yi aiki gurin sarrafa shinkafa da kuma motocin da za su yi ɗaukar shinkafar a cikin ƙasa wajen zirga-zirga, wannan da gas suke aiki, wannan kuma wutan NEPA da kuma kamfaninnikan da za su sarrafa shinkafar da me suke aiki? To ma dama da harajin da kamfaninnikan ake ɗora musu, da gas ɗin da za su siya, da wutar lantarki ya zama suna da tsada, wallahi ba yadda za a samar da abincin da zai zama yana da sauƙin da ɗan ƙasa zai siya. Bari ba ku misali. Yanzu inda wa'annan bododin suna aiki, in aka shigo da abinci ta nan, za ku ga kuɗin motar yana da sauƙi akan a ce daga Legas ko Fatakwal aka ɗauke saukewa abinci, za a shigo da shi daga can a kawo shi ina? Arewacin Najeriya. To lokacin da ya zama gas akwai wahala, wutan NEPA akwai wahala. Yanzu kwanan nan da muka yi wani taro, akwai wani manajan hotel da yake faɗa ma wasu cewa kafin a ƙara kuɗin wutan nan, a kowane wata suna biyan kuɗin wuta miliyan 1 da wani abu, amma yanzu da ƙarin kuɗin wutan nan abin da suke biya a kowane wata ya kai miliyan 7 da wani abu. Ƙaddara cewa kamfani ne wanda yake sarrafa shinkafan nan yana biyan naira miliyan 1 da wani abu a wata, sai aka zo aka ƙara sai ya kai miliyan 7 da wani abu. A wajen wa zai nemi wannan ragowar kuɗin? A wajen marketers wanda za su siya, inda ana so kamfanin ya ku duba ku gani fa, duk girman Waziri a matsayinsa na babban mai arziki ɗan kasuwa da duniya ta sani, in za akwai kamfanin nukan shi da ya rufe a Najeriya. Da aka yi magana cewa daga ciki dala Atiku ya faɗa cewa raw material ɗin da za a siyo, dala ta yi tsadar da ba za a iya siyo ka a producing ba. In an siyo an yi, mutane ba za su iya siya ba. Irin fa Atiku fa. Eh, kaga yana da ship ma nasa fa, amma ya ce saboda yadda dala take, in an siyo Abin da ya shafi raw material ɗin aka shigo da shi Najeriya aka yi aiki, ba za a iya surviving ba. Shi yasa kawai ya ga abu mafi sauƙi ya rufe kamfanin nukan. So ku fahimci cewa ana fa cikin matsala fa. Wayannan ababen da ake faɗa, wani bai san cewa yanayin da al'amuran haka suke tafiya ba ta fuskar lissafi. In irin Waziri yana iya rufe kamfanin nukan shi saboda wayannan matsalolin na Allah, ya kuke ragowar 'yan kasuwan da ba su kai ƙarfin Waziri ba? Me kuke tsammanin zai faru? Saboda haka abu na farko ita ce matsalar wutar lantarki. Abu na biyu ita ce maganan gas. Sana abu na uku ita ce maganar takin zamani da gwamnati za ta saya. Yanzu kwanan nan ake maganar an ba wasu sanatoci tirela bibbiyu su je su raba. Ba ana buƙatar ba ne ma a ba da takin zamani ga mutane su arara. Abin da ake buƙata, takin yi sauƙi ya kariya, yadda duk wanda yake da alaƙa da noma yana iya siyan takin. Abin da ake buƙatar aiki nan. Sannan shinkafar ita kanta samfareren yana daga cikin dalilin da yasa abin ya zama matsala. Sannan uwa uba, samar da tsaro guraren da za a yi noma. Ai kowa ya sani nan yankin ba babu inda za a yi noma ba ne. Daga cikin abin da ya kawo mana cikas akwai matsalar wa tsaron ga gurin da za a yi noma. Yana daga cikin dalilin da ya sa ku ga muka ɗauki lokaci muna ta kiran ku cewa a zo a yi sulhun matsalar nan. Ma da wa'incan suka tare daji suka ce ba wanda zai shiga, kamar yadda aka tare gari aka ce ba za su shigo ba, akwai fa matsala fa. Kaga sai an samar da yanayi da tsaro wanda za a iya yin mai wayanda za a iya yin noma. To a ƙarƙashin wannan, in ba wannan matakin aka ɗauka ba, inda aka ce kawai a ɗauki dala a je a siyo abinci a haka a shigo da shi, to abinda kullum za a yi, manoma 'yan ƙasar Indiya da 'yan ƙasar Thailand su za a ci gaba da ƙarfafa kawai. Kuma sannan abinda talaka yake tsammani yana jiran zai samu sauƙi ta wannan hanyar, wallahi ba zai taɓa samun sauƙi ba. Magana ta ƙarshe da za mu yi akan wannan gabar, kun ga duk halin da muka shiga a Najeriya, babban abin da ya assasa halin da muka samu kanmu a ciki zalunci ne da rashin adalci ya haifar da shi. Kuma duk wata magana da wani malami zai ko wani shugaba, a dawo a gina asasi na adalci, ƙasar ta zauna lafiya. Na faɗa jiya gurin karatu, na ce Alex Badeh ya yi shugaban sojojin Najeriya ta ɓangaren ko Navy ne, Air Force ne ko, da ya gama daga ƙarshe sai ga yara sun ci karo da shi a hanya sun kashe shi. Sanda suka kashe shi ba su ma san wa suka kashe ba, su kawai kuɗi suke nema, suka gan shi suka kashe shi. Yanzu ina amfanin a ce ka riƙe shugaban sojoji na Najeriya na sama, amma kawai ka ci karo da wasu zaune gari banza 'yan iska a hanya sun kashe ka? Kwanan nan na ga wasu yara a Abuja sun je gidan janar na soja bayan ya yi ritaya, za su yi sata a gidan. Ya ɗauko bindiga ya arresting ɗin wani a cikinsu, bai sani ba wani ya zagayo ta bayan shi ya sami ya buga mai wuƙa ya kashe shi. To ha aka waye gari yanzu mutumin da yake profesa ne ƙarshen karatu, da duk wanda kake ganin ya kai ƙololuwa, idan a cikin gidansa ko a hanya ba shi da amincin da wani abu ba zai iya samun shi ba. Kuma duk abin da ya haifar da wannan matsalar a ƙasar nan, uwa ubansa abin da ya haifar da ita rashin adalci ne, shi ya kawo waɗannan abubuwan. Da haka mu kira muke zuwa ga shugabanni, musamman waɗannan ɓangarorin guda biyu da muka faɗa, da 'yan siyasa da 'yan boko. Kaga mutum ya tara kuɗi, tazaran a Najeriya, tazaran ya yi yawa tsakanin mai shi da mara shi. Kullum aka waye gari wanda suke da shi ƙara samu suke, wanda ba su da shi kuma ƙara rasawa suke. To ya za a yi rayuwa ta tafi haka? Wannan zuwan da na yi Saudiya, muna tare da wani ɗan Madina, haifaffen Madina ne, ya ce min akwai lokacin da yana zaune kawai sai ga wani mutum a mota, sai ya ƙura min ido yana ta kallon shi. Ya ce shi kuma ya gane kallon da yake mai. Ya ce mai wanda kake tsammani shi ne gwamnan Madina ne yake yawo a mota da daddare shi kadai. To shi yana ganin shi a TV da wasu abubuwa haka, da ya gan shi sai ta kura min ido, yana tsammanin ko dai ba shi ba ne. Sai gwamnan da kanshi ya ma wancan magana, sai ce wanda kake tsammani shi ne ni ne gwamna. Yana yawo shi kadai a mota da daddare ba kuwa, saboda an yi tsarin da ruwan da suke sha Shi jama'a ke sha. Asibitin da in ba su da lafiya can ake kai su. Ta yaya kun zo kun bambanta asibiti da komai naku da mutane, kuma kuna shugabanta su, kuma a zauna lafiya? Wannan fa shine abin da ake ciki. Shi wanda muke maganar da shi yanzu haka haliyan yana da ciwon ƙoda, yana da ciwon ƙoda. Da yana da ciwon ƙoda, yanzu akwai tsarin da gwamnati ta yi, a kowane wata a matsayin shi na ɗan ƙasa mafi ƙarancin abin da ake bashi shine riyal 1000, tunda yana da matsala, bai da lafiya. Bayan kuma rashin lafiyan kuma a asibiti ba wai biya yake yi ba fa, ɗauka yake. Lokacin da corona ta shigo, billahi lazi ina da bidiyon da ya turo min, abincin da aka bashi daga gwamnati ya kai shekara 2 na amfani da abincin a matsayin sanawa dan ƙasa. Eh, to da suka shimfiɗa adalci sai aka zauna lafiya. Mu kuma da aka shimfiɗa zalunci, gashi nan abubuwa kowa yana neman ya fi ƙarfinsa yanzu. Wadda mu kira muke zuwa ga gwamnati, wa'annan ababen da muka faɗa a duba su. Amma ba yadda za a yi cewa an buɗe boda kwana 150 wai a iya warware matsalar 'yan Najeriya a halin da suke ciki yanzu. Wallahi matsalar 'yan Najeriya ba matsala ba ce ta kwana 150. Sannan maganar fa babun nan da ake yi, 'yan Najeriya fa suna kallo ana cewa babu. Shin babun nan kowa da kowa ta shafa ko babun wasu mutane ta shafa? Sai a ce maka babu, sai ka da an ce maka to an zo gabatar da abin nan a majalisa, ana so ta amince shugaban ƙasa za a siya mai jirgi na ruwa, zai shiga, zai je zai nutsu a ruwa. Sai ka ji ana maganan wajen biliyan kaza. Eh, ba kuɗi a ƙasar, ana fama da matsala, amma shi ana maganan za a siya mai jirgin ruwa, zai je zai nutsu a ruwa. To ta ina mutane za su fahimci wannan karatun? Saboda haka duk aje a dawo a ji tsoron Allah, a faɗa mutane gaskiya. Wannan halin da ake ganin an kawo ciki yanzu, babban abin da ya haifar da shi a ƙasar na rashin adalci ne, zalunci ne haifar da shi. Kuma babu ranar da shugabanni za su zauna lafiya, ƙasa ta zauna lafiya, na rantse da Allah, sai ran da suka yadda a zo a yi gaskiya, a yi adalci. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Mu dai mun faɗa, Allah ya sani, iya abin da za mu faɗa kenan, kuma ku ku zama shaida mun faɗa. Allah ya sa mu dace. Mu je karatun littafi. Eh, malam yake cewa wa idza ra'aita ar-rajula, in kaga mutum, yuhibbu Aba Huraira, yana son al-Imam Abu Huraira ko al-Imam Abu Huraira, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya ƙara masa yadda, yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ajiye su a matsayin aya, wanda 'yan Shi'a da maƙiya Allah suke ta kai masa farmaki, saboda yana daga cikin wanda suka ruwaito mana sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama masu yawa. Wa Anas bin Malikin, da kuma Anas dan Maliku yana daga ciki shi ma. Duk hadisan da galibi suke da alaƙa da wato abin da ya shafi mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da abin da ya shafi rayuwar gidan manzon Allah, to za ka samu Anas yana daga cikin sahabban da suka yi ruwaito wa'annan hadisan, saboda shi yana ɗan ƙarami. Mamarsa ita ce Ummu Sulaimi. Ummu Sulaimin mahaifiyar Anas ɗan Maliku, wanda mahaifinsa Maliku sun rabu. Da suka rabu, sai wannan sahabin izo yana son ta cewa zai aure ta, Abu Talha. Da ta ce ba ta son shi, amma sai ta ce masa, kai ka kalle ka gani, Allah ya yi ka kyakkyawa, ga ka da arziki, kai ba ma mutumin da za ka zo ka ce kana son mace ba ne a ce ba a son ka. Sai ta ce masa, amma ni musulma ce, kai ba musulmi ba ne, ba ta yadda za a yi aure yi tsakanin ni da ke. Abin da ya ce mata shine, ba ke ga kuɗi ba ne. Sai ta ce, to ka gwada ka gani. Ya gwada, ya ga bata saurare shi ba. Lokacin da ya matsa, sai ta sa sharaɗi ɗaya. Sai ta ce ta yadda za ta aure shi, amma in ya musulunta, musuluncin shine sadakin aure tsakanin shi da ita. Da haka ya zamanto mamar Anas ɗan Maliku har duniya ta ƙare, idan za a auri mace yanzu a kawo mata sadaki na duniya da abin da ke cikinta, bai kai sadakin mama Anas ɗan Maliku ba sanda za ta yi aure.
Don ita ta yadda cewa musuluncin wani ya zama shine sadakin. Da ya ce ya yadda zai musulunta, sai ta ce masa to ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi yana zaune tare da sahabbai, kawai ya ce musu ga Abu Talha nan na hango shi, kuma da alama akwai hasken musulunci tattare da shi. Ya zo ya musulunta, sannan sai ya zamanto sharaɗin wato a sadakin shine na abin da ya shafi a musuluntar shi. Saboda haka maganan sadaki a sama ko a ƙasa, wannan dai ijtihadi ne na malamai, an fahimta ai. Yawwa, ko gobe wata ta ce ta yadda wani tasa sharaɗi ya musulunta shine sadakin auren, aka ɗaura aure yayi. In ka ce bai yi ba, to sai dai ka koma ka ruguje abin da annabi ya koma. Duk abin da zaka kawo ka ce saboda kaza ne, saboda kaza ne, baka da wani dalili a kan shi. To wannan ita ce mahaifiyar Anas dan Maliku. Wannan Abu Talha ɗin da suke zaune tare da shi a matsayin miji, lokacin da Allah ya ilani cewa lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun mataki na albirru ba hatta tunfiqu mimma tuhibbu, har sai kun ciyar da abin da kuke so na dukiya. Ya zo ya ce ya Rasulullahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe mu, ya ce ba za mu samu mataki na albirru ba har sai mun ciyar da abin da muke so. Ya ce wa inna ahabba mali ilayya albairuha, ina da wata dukiya, gona ce katuwa, saboda yadda gonar take Allah ya mata dabine masu albarka da ruwa mai daɗi, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan shiga wannan gonar ya huta ya ci abin da ke ciki. Ta yazo ya ce annabi, wannan gonar ita ya fi santa sama da kowace dukiya, na ɗauke ta na bayar da ita saboda Allah, kuma na danƙa ta hannun manzon Allah. Haka aka yi. Da aka ya musulunta, sannan ya kyautata musuluncinsa. To wannan mamar Anas ɗan Maliku ɗin ita ce Ummu Sulaimi. Lokacin da suka zo suka fara zaman aure da Abu Talha, ana zaune da suka haifi ɗa ɗaya, sai ɗan ba shi da lafiya. Da ɗan ba shi da lafiya, sai shi Abu Talha ya fita kafin ya je ya dawo, sai ya samu yaron ya mutu. Yaron yana mutuwa, sai ta tara mutanen gidan, sai ta ce kada wanda ya kuskure ya ba mijina labari ɗansa ya mutu, ku bari ni zan faɗa mai da kaina. Ku duba yadda mata a wancan lokacin fa, a lokacin da ba social media, ba internet, ba littattafan soyayya, ba fina-finan Hausa, amma mace tana da experience da ƙwarewar da ɗanta ya mutu, ku kalli fa alaƙar ɗa da uwa, amma ta yadda cewa kada wanda ya faɗa wa mijinta cewa ɗan ya mutu, a bari ita ta san hanyar da za ta bi ta isar da saƙo cewa ɗan ya mutu. Da ya dawo ya sallama, ya tambaye ta, ce mata ina yaron yake? Sai ta ce masa ai ya fi kowane lokaci na zuwa, domin wanda ya mutu ga baki ɗaya bai motsi, ai magana ta riga ta ƙare. Da ya kawo ta ajiye masa abinci ya ci, sai da ta canza hatta da decoration ɗin ɗakin, sannan ta iya haƙuri tana ya mace ya kwanta da ita. Ku duba ku gani, shi yasa lamarin matan mu akwai gyara. Yanzu wata in tuƙi kake yi ko jirgin sama kake tuƙawa, in akwai network a sama za ta bugo ta faɗa maka ɗan ya mutu, daga can ka manta ka saki jirgin a sake wata gawar, billahi allazi la ilaha illa sai ta bugo ta faɗa ma ko me zai faru, ya daɗe bai faru. Shi yasa muke faɗa musu kullum a gurin karatu, muke cewa kuna ganin kaman an ci gaba, ba wani gaba da kuke ci, baya kuke ci wallahi wallahi sai ta faɗa ma. Amma ku duba ku gani, ta yi haƙuri ta kawo abinci, ta gyara ɗakin, kawai tana so ta kalli fursan wani lokaci ne ya kamata ta sanar da mijinta abin da yake na tashin hankalin da kada kuma abin ya mai tasiri. Sai da aka gama sannan sai ta ce masa, yanzu da Allah barin tambaye ka, idan ka je ka aro kayan wasu masu gida ka yi amfani da shi ka ji daɗi, bayan ka gama sai kuma masu kayan suka ce da ka ara ka ba su kayan su, shin za ka riƙe ne ka ce ba za ka bayar ba, ko za ka mayar musu da kayan ka yi musu godiya? Shi da kanshi ya sharhi ya ce ai rashin kyautawa ne, ta yaya za a yi mutane su baka kaya ka amfani da shi, ka ji daɗi, lokaci ya yi su zo karɓar kayansu kuma ka riƙe ka ce ba za ka bayar ba? Sai ta ce to tun da haka ne Kai ma ɗanka ba naka ba ne, na Allah ne ya baka, ya karɓa kayan shi, kai masa godiya. Khalas, shikenan. Sai ya taso ya zo ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ga abin da ya faru tsakanin shi da ita. Sai annabi ya ce: "A rastumul laila, kun yi kwanciyar dare jiya da kai?" Sai ce: "To, Allah ya sanya albarka a ciki." Kuma haka ya Allah ya sanya albarka a yayan da suka biyu. To wannan ita ce mamar Anas dan Maliku. To yana yaro ɗan ƙarami, bai kai shekara 10 ba ko bai wuce shi, ta ɗauke shi ta kai shi gidan manzon Allah. Ta ce ga wannan yaron nan, abin da kawai take so shine dinga wa annabi aiki, hidima, duk abin da ya shafi aikata aikatan gidaje, karɓo min kaza, siyo min kaza, ana zai dinga yi. To yana zaune a gida a matsayin ƙaramin yaro. To tunda ƙaramin yaro ne, ko ina yana da iko ya shiga a gida Anas dan Maliku. To sai ya zamanto da abin da yake da alaka da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin sahabban da suke da masaniya akai. Sai zama yana daga cikin wanda suka ruwaito hadisai masu yawa. Da haka shi Anas yake faɗa cewa tun da yake a duniya bai taɓa ganin mutum kamar manzon Allah ba, kuma dama babu. Ya ce in annabi ya aike shi ya je ya karɓo mai wani abu, tun da yaro ne, in ya je ya ga tawagar yara suna wasa, sai ya ajiye aikin, sai ya shiga zuga, sai a yi wasa. Idan annabi ya ji shuru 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 bai gan shi ba, sai ya tashi, sai ya zo yana kallon ana tsinfa yana wasan, sai ya zagaye shi. Annabi ya je ya uzurinsa, ya dawo, ya sake zagaye Anas, ya zo gida. Ya ce kuma wallahi in na shigo gida annabi zai taɓa tambaya ta ba, mai ka tsaya yi, ya kai ka tsaya ba da ya aike shi ba, bai ba ya tsaya wasa, tunda akwai yaranta, ya ji ya uzurinsa, ya yi mai ya dawo. Wannan yana nuna kyawawan halaye da ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka sai ya zamanto annabi ya masa addu'a guda uku ko huɗu. Shi ya masa addu'a ta haddace hadisai, al'imamu Abu Huraira, bayan da a farko ya sha wahala ta rayuwa, don ko aure Abu Huraira bai yi ba, ina ganin sai da manzan Allah ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah. Yana daga cikin talakawan sahabbai da suka zo masallacin manzan Allah suke zaunawa a Madina, Ahlus suffa, wanda a kansu Allah ya saukar da lil fuqara'il muhajirin alladhina uhsiru fi sabilillah, talakawan da suka hijira suka baro garuruwansu aka tsare su saboda addinin Allah, da la yastati'una daraban fil ardi, ba su da iko su tashi su tafi kasuwanci a doron ƙasa kamar yadda kowa yake. Kuma ya hasabuhumul jahilu aganiya, wanda bai san su ba in ya gansu sai ya ɗauka ko suna da kuɗi, min at-ta'affuf, saboda kamun kan da suke da su, la yasaluna an-nas ilhafa, ba ma sa roƙonka, ballantana kuma ka ce sun naci da roƙonka. Haka suke. To al-imamu Abu Huraira shine shugaban su. To sai kuma Anas dan Maliku yana cikin sahabbai na biyu. Naka annabi ya ce Allah ya ba Anas shekaru, Allah ya karɓa, ya fi shekara 100 a duniya. Ya ce Allah ya ba Anas kuɗi, Anas ya zama bultubuloniya. Ya ce Allah ya ba Anas ‘ya'ya, ya haifi ‘ya'ya sama da 120 da wani abu kafin ya koma zuwa ga Allah. Sannan ya ce Allah ya shigar da Anas aljanna. Ba shi kenan ba, an baka yawan shekaru, an baka wa arziki, an baka wa uwa uba, kuma ka gama an ce ga aljanna. Ba shi kenan ba. So akwai abin da zalika fadlullahi yu'tihi, falala ce Allah subhanahu wata'ala in ya ga dama sai yi ta akan wanda ya ga dama. Don ka'ida ce na wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u, Allah shi yake halitta abin da ya ga dama. Bayi ba su da zaɓin su ce ma Allah subhanahu wata'ala ga abin da za a yi. Kana iya ganin wani Allah subhanahu wata'ala ya tattara mai duk abin da ya ga dama a duniya ya bashi, kuma a je lahira a gurin Allah babba ne ana yi. Saboda haka bai zama lazim ba. Wala yuqalu, ba a cewa dukkan talaka yana kusa da Allah, kuma ba a cewa dukkan mai kuɗi yana nesa gawa. Al'ibaratu an yakuna almar'u taqiyan fid dunya. Abinda ake nuna shine kawai mutum ya zama yana da tsoron Allah a duniya. Allah ba ya ba da labari akan Annabi Sulaimana ba ta wala qad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi jasadan thumma ana. Allah ya ce qala rabbi ighfirli, ya ce Allah ka gafarta mu, wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, Allah ka bani mulkin da bayana wanda ba zai samu ba, innaka antal wahhab.
Mulki ya ce Allah ya bashi, bayan shi ba wani ɗan adam da zai ƙara in dai mulki ne irin wannan. Allah kuma kai mai bayarwa ne, kuma Allah ya bashi. Yauwa, eh, shi yasa akwai lokacin da wani shaidani ya shigo masallaci, shaidan da ma'anar shaidani daga cikin jinsu na aljanu. Haka annabi ya ce, ba dan addu'ar ɗan uwana Annabi Suleiman ba da na kama shi nasa an ɗaure a ginshikin masallaci, kowa yana kallon shi. Allah ya ce fasakkarna lahu riha, sai muka hore masa iska, tajri bi amrihi rukha'an haisu asa. Iska mai taushi tana tafiya shi duk inda ya ga dama har duniya ta nade. Duk yadda bature zai ci gaba, ƙarya yake yi, bai isa abin hawan da yake da mugun sauri kamar iska ba. To shi iska aka hore, ba maganan biza ko wani waye. In za a yi tafiya kawai sai dai a ɗauko shimfiɗu a ɗora kan iska, a ce mata gare ki, bismillah. Eh, ba shi kenan ba. Ba biza, ba komai, ba maganan iyafat ko kaza ko kaza. Ba dai jirgin sama ake takama da shi ba? Eh, to shi Allah ya ce maka hore masa iska, kuma iskan mai taushi, haisu asa, duk inda ya ga dama ya tafi. Sannan wa shayatin kullu banna'in wa gawwas, ga shedanu in ya ga dama ai gini, tunda daga cikin mizar aljani da dan adam akwai bambanci gurin sauri. Fada ka yanzu yanzu nan aljani tafiyar da za ka yi tsawon lokaci cikin 'yan mintuna zai iya yin ta. Wani ya taba da koce fanan shi ya ga ana mota a Kano, ana Dawanau, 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 magariba ta yana sauri. Da yana shiga mota sai ya ji ana cewa a na cana bai wuce minti 5 ba, na cana sun zo a sauka, daga nan ba za mu tsaya ba sai bangon duniya. Wallahi ba mafarki ba ne, da gaske ne. Ni da kunne na na ci an yi fira da shi a BBC kuma wallahi kuma yana buɗe idan shegan shiga shi a cana. Daga Dawanau wallahi sai ga. To shi yasa idan kana da negotiated da aljanu, shedanun cikinsu, wani za a iya ce maka an gan shi aikin hajji, a lokacin da kuma ya tafi aikin hajji duk iya faɗin duniya an rufe ta. Abu ne mai sauƙi, da azahar ya kai ka kai je can kai sallah ya dawo da kai, la'asar ma ya kai ka can ka je kai sallah ka yi mai ka dawo da kai, saboda cikin 'yan mintuna ne zai kai ka ya dawo da kai. Ka gani? To kulla banna'in wa gawwas, ga gini in yana so kowane iri a yi, sannan gashi za su shiga teku a yi nutsu, a zo a tara dalata zinari da azurfa don isan mulki, ba abin da kuma za a yi da ita. Sannan Allah ya ce wa akharina muqarranina fil asfar, wasu shedanan ma in suka yi mai laifi haka zai sa sasari da mari a ɗaure su. Aljani kai yanzu wani aljanin wallahi da daddaren nan sai firgita ka ka kasa bacci. Eh, ka gani? Kai dai malam kawai ba dai muna rayuwa bane kawai. Duniyar aljanu wata duniya ce mai zaman kanta. Allah ya ba su tsawon rai sama da na mutane. Yawa, sai in ka yi karatu tukunna sannan za ka gane cewa duniya ce mai zaman kanta, ko wani dalili daga cikin dalilai ya haɗa ka alaƙa da su, za ka sha ban mamaki ƙwarar gasken gaske dangane da duniyarsu. To kaga da Allah ya gama sai ya ce ha za a ta'una, wannan kyautan mu ce muka ba Annabi Sulaiman, famnun aw amsik bi ghairi sa, ka ba wanda ka ga dama, ka hana wanda ka ga dama, ba abin da za a yi a lahira. Allah sai ya ce duk da haka wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Annabi Dawud Sulaiman a gurinmu babban mutum ne, kuma yana da matsayi babba da muka tana mai a lahira. Ya za ka yi? Ba Allah bane ya ga dama haka? Eh, to Allah ne ya ga dama ya haka, shikenan kawai. To haka Anas dan Maliku wa Usaid bin Hudayr, da kuma Usaid bin Hudayr. Wannan shi wannan Usaid bin Hudayr din, sai malam yake cewa fa alam, ka sani cewa annahu sahibu sunnatin insha Allah, wannan ma abucin sunna ne insha Allah. Usaid bin Hudayr shine al-Ansari, wato mutumin Madina ne. Da haka sai ya zamanto a 'yan Shi'a yubgiduna ha'ula'i, suna kin wa'annan sahabban, li'annahum yanqimuna alaihim ba'd al-ashiya'i allati tussu biha min al-fada'ili, Duna ghairihim min sahabati rasulillahi, saboda suna da wata falala da suka keɓanta da ita banda raguwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da haka sai yake cewa wa idza ra'aita ar-rajula, in kaga mutum yuhibbu, yana son a Ayyub. Shi Ayyub ɗin nan gashi nan a ƙasa lamba ta 1 ya ce huwa Ayyub bin Abi Tamim as-Sakhtiyani, kana thiqatan sabtan wari'an, amintacce ne sannan kuma tabbatacce ne, sannan yana da taka tsantsan. Qala Shu'ba, Shu'ba ya ce huwa sayyidul fuqaha, shine shugaban fuqaha a zamanin shi. Ibnu Uyayna ya ce lam ara mislahu, ban taɓa ganin kwatankwacin Ayyubu Sakhtiyani ba. Ya rasu hijira 131. Kaga yanzu tsakaninmu da shi sama da shekara 1000 baya duniya. To in ana maganan addini wanda za a karɓa ingantacce daga waɗannan mutanen na farko wanda tsakaninsu da manzan Allah bayawa, daga nan ake gane addinin kirki. Farko shunin sahabbai. Da haka asalin kalman salafa ba a idilakin ta akan kowa sai sahabbai, da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina duk suna da sunansu. Yawwa, shi yasa muka ce maka idan a ce a zamani ya rage saura sahabbai ƙwaya uku, ga tabi'ai da yawa, sai wa'annan sahabban suka haɗu akan fahimtar wata aya ko wata magana ta manzon Allah, to ba ruwanmu da tarin tabi'ai sun saba ma wa'annan sahabban. Wannan sahabban guda uku fahimtar su akan abu ɗaya ijma'i ne, bai halatta a saba mai, saboda su sahabbai wani ɗan adam ya fi ƙarfin waye ya zauna kamar da su 'yan Shi'a suke waye musu hukunci. A'a, ƙarya ka ta sha ƙarya. Wannan kuma filin Allah subhanahu wa ta'ala ne, shi ya riga ya tamyizi, ya riga ya faɗi matsayinsu. To sannan wabna Aun, gashi nan ya ce huwa Abdullahi bin Aun shaykhu ahlil Basara wa alimuhum, shine malamin mutanen Basara, shine shehinsu, min ahlil wara'i, daga cikin mutane masu tantseni. Qala Ibn Mahdi, ya ce ma kana bil Iraqi a'lama bis sunna min Ibn Aun, ya ce ban san wani mutum ba a Iraki lokacin da ya san sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama irin Ibn Aun. Ya rasu hijira 1000, hijira 150 daidai ya rasu. Sannan shine yake cewa unzur al-Ibra fi khabari man gabara, da kuma al-Kamil fi tarikh da Shazaratu Zahab. Sannan sai na uku wa Yunus bin Ubayd. Shi Yunus bin Ubayd huwa Yunus bin Ubaidillah Abu Abdullahi maula li Abdul Qais, kana imaman, ya kasance imami ne, alaman jagora ne, wa hafizan muqaddaman mutqinan, wato ana gabatar da shi, sannan mutqinan mutum ne da ya itiqanin abin da yake yi. Ya rasu 139. Sannan sai wa Abdullahi bin Idris al-Awadi, sai Abdullahi bin Idris al-Awadi, huwa Abdullahi bin Idris al-Awadi Abu Muhammad al-Kufi al-Hafiz al-Abid. Qala Abu Hatim, Abu Hatim ya ce huwa imamun min a'immatil muslimin hujjatu, imami ne daga cikin a'imma na musulmi, sannan hujja ne. Ya rasu 192. Sannan sai wa Sha'abi, sai al-Imam Sha'abi, huwa Amir bin Sharhabil ash-Sha'abi al-Kufi, kana hafizan siqatan muftiyan, yana bai fatawa. Adraka jama'atan min sahaba, ya riski wasu daga cikin sahabban manzon Allah. Kaga in ya riski sahabbai ɗaliban su ne, to shi tabi'i ne. Ya rasu hijira 104, al-Imam Sha'abi. Sannan wa Malik bin Migwalin, sai Malik bin Migwalin, shi huwa Malik bin Migwalin al-Bajali al-Kufi, kana kathir al-hadith, yana da hadisai da yawa, siqatan hujja, sannan siƙa ne, hujja ne. Ya rasu hijira 159. To wayannan su ake cewa magabata. To bambancin addinin da ahli sunna suke kai da na rago duk yan hayaniyan nan, abinda mu muke kai shine dole addini ya zama yana da alaƙa da Allah ya ce, annabi ya ce, kuma haka magabata suka fahimta. An fahimta? Saboda akwai ƙa'ida da annabi ya bari cewa khairul quruni qarni, mafi alherin zamani da Allah ya taɓa yi a duniya shine babu zamani kamar na Annabi Muhammad.
To waɗanda ya rayu da su a wannan zamanin su ne sahabbai. Duk masu hankalin duniya sun yadda cewa ƙarya kake yi ka gane wani abu na fahimtar Ƙur'ani da sunna da maganar Annabi a lokacin da sahabbai ba su gane a gurin malaminsu ba, Annabi Muhammad. Wadda kai dai ka san cewa malaminsu ya fi kowa ko? Eh, to in ya zama malaminsu ya fi kowa, to lazim ɗin shine dole ɗaliban manzan Allah su fi ɗaliban kowa a duniya, saboda su sun karɓi karatu daga bakin wanda bai kuskure. Saboda haka kowace unguwa yanzu idan aka ji, yanzu nan unguwar, sai aka ce ana so za a yi documentary na history, tarihin unguwar nan yaushe ta fara. Sai aka ce ga wani dattijo ya zo tun babu fili a nan unguwar, ba gidaje, fili ne kawai. Shi ya fara siyan fili, ya fara gini. A gaban shi duk wani wanda zai zo ya san yadda aka sai filin da yadda aka fara ginin. Sai kuma ga wasu matasa, su tasowa kawai suka ga gine-ginen da unguwar, ba su sanya aka yi ta fara. Don Allah, idan duniya da gaskiya, dattijan da a gaban shi unguwar ta zama unguwa ya kamata ya bayanin yadda ta fara, ko matasan da tasowa suka yi suka ga unguwar ta zama unguwa? Dattijo. To bambancin sahabbai da waɗanda ba su ba shine su sun zauna da manzon Allah tun yana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A gaban su Allah ya tashe shi ya naɗa annabtar. Sun zauna tun babu Ƙur'ani, a gaban su Ƙur'anin ya farawa. Da Allah, idan za a yi bayanin waye annabin nan da kuma littafin da Allah ya saukar wa annabin, kai da tashi kai ka gan shi Allah ya aiko shi annabi, ka tashi kai kaga an saukar da Ƙur'anin, ku wanda suka zauna da shi tun babu Ƙur'anin, tun Allah bai mai da shi annabin ba. Ka san shattana tsakanin sanin ka da annabin da Ƙur'ani da kuma sanin irin nasu. Sannan uwa uba kuma suka koyi karatu daga bakin wanda bai kuskure gaba ɗaya. Kai kuma duk malamin da za a daga ka ce wanda ka koyi karatu a gurin shi, faɗa mana shi, wala sai kaga samu akwai daidai, akwai abin da ba daidai ba tattare da shi, sai ka samu wannan. To ita ce maganar da malam yake. Sannan wa Yazid bin Zurai'in, sai kuma Yazid bin Zurai'in. Kaga huwa Yazid bin Zurai'in Abu Muawiya Sheikhul Islam Ahmad fil hadisi, ma'ana kaman al-Imam Ahmad yake a wajen ilimin hadisi. Kana siqatan aliman abidan wari'an, ko kuma Ahmad fil hadisi shine wato mafi godiya a wajen ilimin hadisi. Ya rasu hijira 172 ya rasu. Sannan wa Mu'az bin Mu'az, shi ma wannan Mu'az bin Mu'az huwa Mu'az bin Mu'az Abul Musanna al-Anbari al-Basri, kana min al-athbat fil hadisi. Asna alaihi Ahmad bin Hanbal, al-Imam Ahmad. Can kana Ahmad fil hadisi suna nufin cewa kaman al-Imam Ahmad yake wajen ilimin hadisi. Ya rasu hijira 196. Sannan Wahab wa Wahab bin Jarir, shi kuma Wahab bin Jarir huwa Wahab bin Jarir bin Hazim Abul Abbas al-Jahdami, kana thiqatan, siqa ne, ya rasu hijira 206. Sannan wa Hammadu bin Salma, sannan akwai Hammadu bin Salma. Ina ganin karatun nan fa mun yi shi fa, maimaita maka ba a lura ba ne. Asalin inda ya kamata a ce mun tashi sai yanzu na gani shine ya kamata mu tashi darasi na 45 ne, amma kuma a shafi na 119 ne. Shine wa idza ra'aita ar-rajula jalisan ma'a rajulin min ahli al-ahwa'i fahadhirhu wa arifhu, fa in jalasa ma'ahu ba'da ma alima fattaqihi fa innahu sahibu hawan. Nan ya kamata mu tashi gaskiya, amma dai tunda lokaci yayi. Na faɗi darasi na ce na 45, to amma kuskure ne, nan ma 45 na sa, can ma 45 na sa ne. To amma ba komai, insha Allah, Allah kai mu sati mai zuwa. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik. Insha Allah gobe ma muna da karatu. Ƙa'idar kawai dan an ga hadari a zo za mu yi karatu, amma in ruwa ne ya zo kafin lokacin karatu, to wannan kuma ba za mu yi karatu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.